Tsaro shine ginshiƙin zaman lafiyar kowace al'umma. Ranar Juma'a 30 ga watan Mayun shekarar 2025, babbar ƙungiyar farar hula mai rajin kare haƙƙin ɗan adam M Samsam Day, ƙungiya mai wayar da kan al'umma akan mahimmancin tsaro da kuma tabbatar da tsaro, ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙungiyar reshen Tawa, PDG Alhaji Nasiru Ibrahim, ya gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma da kuma yin addu'o'i na musamman da fatan Allah ya ƙaro wa ƙasar Nijar zaman lafiya, da kuma yin addu'o'i na musamman akan dakarun sojojin tsaro da aka rasa akan ayyukansu na kare ƙasa da kuma dukiyoyin al'umma, da kuma yin addu'o'i don ƙara samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar Nijar. Taron addu'ar da aka gudanar a babban masallacin Juma'a na jihar Tawa ya samu halartar gwamnan Tawa, sarkin Tawa, manyan malamai, manyan jami'an gwamnati, manyan jami'an tsaro da al'ummar Tawa maza da mata, ƙungiyoyi na sa-kai da 'yan jarida na sassa daban-daban.
Idan ana neman wanda i rabauta, wanda ifi kowa san ƙasar Nijar, idan Alhaji Nasir Ibrahim yana zaune, to sai kawai a yi surrender. Alhaji Nasir Ibrahim ne ya raba dubunnan ƙur'anai a garurrukan Nijar da kuma Najeriya, ba don komai ba don a yi wa ƙasar Nijar addu'a ta zauna lafiya.
Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar farar hula mai rajin kare haƙƙin ɗan adam M Samsam dai reshen jihar Tawa, PDG Alhaji Nasiru Ibrahim, ya yi addu'a ga sojojin da aka rasa.
Saboda haka muna kuma ƙara miƙa ta'aziyya ga al'ummar jihar Adar da ma al'ummar Nijar baki ɗaya, tunda abu ne wanda ya shafi ƙasa baki ɗaya. Muna ƙara miƙa ta'aziyya. Ubangiji Allah ya sa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah sa kwanciya huta ce. Mu kuma da muka yi saura, Allah ba mu guzurin tarda su can.
Washe gari ranar Asabar 31 ga watan Mayun shekarar 2025 aka yi gagarumin taron ƙungiyar M Samsam Dai reshen Tawa ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, zababben shugaban ƙungiyar M Samsam Dai reshen jihar Tawa, PDG Alhaji Nasiru Ibrahim. Makasudin wannan taron shine wayar da kan al'umma akan muhimmancin tsaro da irin haƙƙin da ya rataya a dukkanin ɗan ƙasa wajen ba da gudunmawarsa a harkar tsaron ƙasa, da kuma yaba wa gwamnatin soji ta jamhuriyar Nijar da kuma irin kyakkyawar rawar da take takawa a harkar tsaron ƙasa da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar.
Magana tsaro ba magana ce ba wacce ta shahi jami'an tsaro zalla, a'a, magana ce wadda ta shahi mu ma kanmu farar hula. Saboda haka ya zamanto dole a gare mu mu tashi mu ba su gudunmawa, mu tashi mu ba su haɗin kai ta yadda za su samu su tafi da ayyukansu yadda ya kamata domin su kare Nijar, su kare mu, su kare mu da dukiyarmu, dukkan bakin ƙasa baki ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata mu sa a cikin kawunan mu, mu kuma san da shi mu yi aiki. Ainihi makasudin wannan taro shine ta yaya mu da muke talakawa da kuma 'yan Nijar, ta yaya za mu kawo goyon baya wa da farko mai girma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da mai girma Lamine Zeine da kuma dukkan ilahirin shugabanninmu gudunmawa a cikin wannan hali da muke ciki na rashin tsaro da kuma wannan hali na haula'i da muke ciki. Ta yaya za mu ba da gudunmawa?
Mutane daban-daban sun yi bayanai da dama akan matsalolin tsaro da yadda za a daƙile su.
Menene nake iya kawowa ni a matsayina ɗan ƙasa?
Ya kamata al'umma mu gaba ɗaya na Niger da mu fahimta cewa wanga tashin hankali da ya zo mana cikin wanga zamani ba komi ba ne ba, arzikin da ke ƙarƙashin ƙasarmu ne ya jaya mana.
Hakika wannan taro ya kawo fahimta da jan hankali akan mahimmancin haɗin kan 'yan ƙasa ta hanyar ba da rahotannin duk wasu ayyukan ta'addanci da kuma kowane irin laifi domin a gudu tare a tsira tare. Haɗin kan al'ummar ƙasa da jami'an tsaro shine zai ba da gudunmawa a daƙile kowane irin nau'in ta'addanci. Jamhuriyar Nijar ƙasar mu ce baki ɗaya, ba mu da wata ƙasa da ta fita zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar.
Kenan duk inda ɗan Nijar yake, da namiji da mace, ya san da waɗannan da ke zuwa suna yi mana cuta, in kuɗi suke ba mutum, in gidanka an ka ce ka hita a cika ma shi da kuɗi, wallahi an ka cika ma gida da kuɗi ka bari an ka cuci ƙasarka, sai ka ƙare kuɗin nan ka zo Allah shi ma azaba.
Kenan a kiyaye.
Haƙƙi ne da ya rataya akan kowane ɗan ƙasa. Zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Wannan saƙo ne daga FDJ TV ƙarƙashin jagorancin Darakta Media Matashi Ambassador Alhaji Salisu Ɗan Baiwa.